An yi kira ga al'umma da cewa su yi koyi da ɗabi'u na gari irin na Alhaji Shehu Idris, sarkin ayyukan Ƙauran Gwandu. Wannan kiran ya fito daga bakin Injiniya Zayyanu Shehu, babban manajan gidan ruwa na birnin Kebbi, lokacin da ya halarci taron tsofaffin ɗalibai na Abdullahi Fodiyo Secondary School, birnin Kebbi.
Shi wannan sarkin ayyukan Ƙauren Abdullahi Gwandu, Alhaji Shehu Idris Ibrahim, ya canci wannan. 'Yan abin da ma ya wuce awa mutum ya wuce karrama ya kamata wa Alhaji Shehu, don duk wanda a tare da jama'a, to wallahi yana da mutunci. Ba wai ka samu ba a ce abokanka da ka taso kuna ƙan yara ƙanana kamar su bayi ba su ko ganinka. Shehu ba ni ba, kowa ka zagaya ka te ka gani. Wala ala Shehu ko do shi ka bini biyo wurin nan zagaye shi ke. 'Yan siyasa abokai ne na tare, yanzu waɗanga 'yan ajin suna fa. Kaga wannan babban nasara ta gaskiya.
Shi ma da yake ƙarin bayani a wurin taron, Dr. Hali Bala ya yaba da yawan jama'a da suka halarci taron.
Na ji daɗin da ga mutane sun taru a wannan wurin, saboda mu a ma'aikatar Population Commission abinda muka so mu gani yawan jama'a. Idan jama'a yana nuhin alheri ga ƙasa, duk ƙasar da adda yawa ita adda arziki. Kuma ma'aikatar ƙidayar jama'a ba an yi ta bane don saboda ta hana haihuwa, a'a. Mun yi so a yi ta haihuwa, a yi ta haihuwa. Abin da ka so mutum ya diba, duk gidan da adda yawa garin ga, za ka ga ya yi arziki. Duk gidan da adda yawa, adda mata huɗu da ɗiya kila 30 ko 40 ko 50, za ka ga ya yi gidanku da kake daga kai sai babanka sai mata guda. Yawa alheri ne ga ƙasa kuma arziki ne. Da nika mutane da yawa haka, na ji farin ciki ƙwarai da gaske, saboda ƙasashen da adda yawa na duniya sun yi ƙasashen da ba su da yawa arziki. A zamana na Federal Commission, National Population Commission, a abin da zan ba wagga makarantar da suka yi wannan abu na alheri, albarkacin sarkin ayyukan Ƙauran Gwandu wanda ke ƙanina ne, a lokacin census za a yi shi insha Allahu, shugaban ƙasa ya nuna cewa yana so a ƙidaya jama'a, saboda ko gidanka in baka san mutum nawa ne ba, baka san sa'i nawa za a dafawa ba. Saboda haka ya yi so a ƙidaya Najeriya gaba ɗaya a san ko mutum nawa ne. To abin da gare ka shi za ka iya ba mutum. Wannan makarantar zan ba ta mutum 100 su yi aikin Population Commission. Akalla kowane su zai samu kuɗin da suna kai kusan 500,000.
Daga ƙarshe, ƙungiyar ta karrama Alhaji Shehu Idris, sarkin ayyukan Ƙauran Gwandu, Malam Haruna Abubakar Gwandu, Malam Umaru Sala, babban limamin masallacin gidan gwamnati, Malama Saratu Musa Argungu, Malama Maimuna Abubakar Alƙali Tanku.
Sa'an kuma malamai na wanda suka karantar sa, zan ba su ₦500,000 domin don su yi haƙuri don yanzu aka fara. Sannan na ji sun complain ɗin mota. Waɗanda suka asasa wannan lalura tawa ɗan ajin mu da Allah ya a ba su mota na da suka samu. Kuma ina godiya, ina godiya, Allah ya saka mu kowa da alheri. Ina godiya.
Ƙarshen rahoton kenan daga Sanusi Coach, Ƙauran Gwandu Television.